Na ji magana mai ban mamaki, dan magana ne ban mamaki wanda khayal din mutum bai kamata ya khayyalo wannan ba, cewa wai ma kwata kwata salatin ba annabi ake ma ba sallallahu alaihi wasallam, wai wani mutum ne ma. Ka san maki duk abu, wallahi in mutum ya ki wannan sai ya ce maka wannan abin fari ne, wannan bakin microphone din, na'am. Amma idan ba haka ba, salatul fatih lima uglika, wai ka ce wai ai allan baran wani mutum ne, wai ɗan Tijjaniya suka mai da shi annabi shi ma bayan annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda ga yanan wai an ce al-fatih lima uglika, wanda ya buɗe abin da aka rufe, ai an rufe annabci ya zo ya buɗe, saboda haka wani sabon annabi ne kenan. Na'am, wasu kuna san suna jin wannan magana, ka gani? To wannan wallahi jahilci ne da hauka da kuma rashin sanin larabci, da rashin sanin larabci. Na ji a kunnen shi wannan ɗan iskan babban malamin nasu da Zaria, na ji yana maganar cewa ai amma salatul jawharatul kamali ai akwai ma ittihad, akwai hululiyya, an mai da annabi shine Allah, saboda a cikin Allahumma salli wa sallim ala ainil haqqi allati tatajalla minha wa rushul haqaiqi, ai ga yana an ce ainil haqqi Allah kai ma wanda yake shine kai, saboda ainul haqqi a wani ma'anan shi zai iya ba da wanda shine haƙiƙaninka, ko to wannan jahilci ne, wannan jahilci ne karara. Ainul haqqi, ainu wanda yake rufe haƙiƙani kuma shine za a sifanta shi da allati, saboda Allah jama'a shine za a ce mashi kuma allati. Kaga ashe magudana ne, ainul haqqi magudanan haƙiƙa annabi sallallahu alaihi wasallam, ko? Amma inda ainul haqqi ana nufin haƙiƙanin annabi ne, to ai ba za a ce mashi kuma allati ba, sai a ce allazi, inda ana nufin haƙiƙanin Allah ne ainul haqqi sai a ce allazi, ko? Amma ainul haqqi allati tatajalla minha, bai san bambancin ainu na magudana ba wanda yake mu'annas ne da ainu na haƙiƙa wanda yake muzakkar ne, ko a kila ba rashin sani ba ne, Allahu alam, duk da jahili ne na sani, amma kila ba rashin sani ba ne, kila bakin ciki ne da gaba da kiyayya. Amma idan ba haka ba, da neman dole sai an tura mutane zuwa bangon da suka fara suka fi kowa bara'a da gare shi. Wa ya fi sufi sanin Allah saboda Allah jama'a? Wa ya san su ma Allah ma ban da su? To ya za a yi kuma sufi ya je yana ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam shine Allah? Eh, ai sufi shi yafi kowa sanin haɗuwa da rabuwa, shi yafi kowa sanin watan jam da farq. Saboda ga ba yanda za a yi ya je yana irin wannan, in banda dai haukansu da jahilcin su da rashin sanin menene ma wahdatul wujud din yake nufi, menene hulul wal ittihadin da suke nasabta mana kadiban wa zulman yake nufi. Allah dai ya hada mu da su wata rana. Wallahi har yanzu muna ƙara ba da goron gayyan ne, wallahi har yanzu sai mu tashi mu je wallahi. To in muka lura wannan hadisin kadai hujja ne, wannan hadisin kadai, nahnu al-akhiruna as-sabiquna, mu ne na ƙarshe kuma na farko magabata. Al-khatimu al-khatimi lima sabaqa al-akhiruna, ko al-fatihi lima ughliqa, na kaddamar na akharani, al-fatihi lima ughliqa as-sabiquna, ko shine abu mai sauƙi ka kaddara ma ko da as-sabiquna wurin tashi ne a lahira, duk da ana nufin ma buɗe ƙofar aljanna ne, to ko ma dai wani irin ma sabiquna ne dai, fatihin ne ma dai lima uglika dai, in an mutu wanda zai fara tashi a lahira annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Kaga as-sabiquna al-fatihi lima uglika, ba dai an mutu ba kuma ya ta fara tashi, shi zai fara buɗe aljanna. Duk wannan ba su isa a sifanta shi da fatihi lima uglika ba, ko da kila su ba su ma yadda kila shi zai fara tashin ba kila. Na'am, saboda duk wata maziya, duk wata khususiya ana ƙoƙarin sai an cire ma annabi. Duk wani an mana ba ga ko salati sai a ce wai ai allambaran karkai kowace ba sai wani.